Ɗaya daga cikin ku za a rubuta masa lada yana yin sallah, matuƙar ya zauna yana jiran sallar. Idan kana zaune ba abin da ya riƙe ka sai sallah, kana jiran lokaci yayi, ka riga liman zuwa. To tun sanda ka zo ɗin nan Allah zai sa a rinka rubuta maka lada har sanda liman zai zo a fara sallah. By extension da wannan hadisi, ina addu'a duk zaman da kuka yi kamin maluman da suka gabatar da wa'azi su ƙaraso, Allah ya sanya muku ladan zaman a cikin mizanin kyawawan ayyukan ku ranar tashin alkiyama. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai buƙatar mata ku fahimci menene hikimar aure a musulunci da falsafarsa. Aure yana da bambanci da kasuwanci. Shi kasuwanci wanda ya sa'a shine wanda yake da babban jari kuma ya samo babban riba. Wannan shi ake cewa mai kasuwanci. Amma shi aure ba nawa kika samu yake nuna ki sa'ar aure ba. A'a, shi aure addini ne. Shi aure menene? Addini ne, ibada ce. Yadda kike sallah, yadda kike azumi, yadda kike karatun Qur'ani, yadda kike wa Annabi salati ake baki lada, shi ma aure da kike yi lada ake baki. Kenan kin ci nasarar aure, kin yi sa'ar ɗaki, shine ladar da ake samu a cikin auren ya zama kin same ta. Idan baki samu wannan ladar ba, duk gatan da miji ya nuna miki aikin banza aka yi, asara aka yi. Wannan yana daga cikin abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa kar ki yadda ki matsa wa mijinki lamba, ki ɗora mishi abin da kika san bai da halin da zai yi, ko saboda akwai ƙanwarki a gidan miji, mijinta ya mata, ko saboda kina da ƙawa, mijinta ya saya mata zani mai tsada, ya saya mata takalma masu tsada, ya saya mata sarƙa ta gwal, kice to da me tafi ni, ita ma mace ce, ni ma mace ce, mai gida ko ana ha maza ha mata, ni ma dole sai ka kawo. Kaga mace ta tada hankalin miji, ya rasa inda zai sa kanshi, yana ciyar da ita daidai gwargwado, yana ba ta sutura daidai gwargwado, har ɗan kuɗin makarantarta na islamiyya yake biya, in ya samu dama har ɗan kati na 200, 300 yake siya mata ya sa mata a waya. Amma ita ba abin da take kallo kenan ba, tana kallon ga ƙawarta wance a gidan mijinta ya saya mata atamfar 80,000, ga wace ce wace ce mijinta ya saya mata Swiss lace, ga wace ce. Tsarin ciyarwa shine mai gida zai kawo cefane amma bai iya sayan naman miya, ke kuma ki matsa lamba ke ce sai an hada da naman miya. Na'am, naman miya abu ne mai kyau, amma idan babu halin a siyo shi, abincin zai ciwu ko ba zai ciwu ba? Abincin zai ciwu. Shi yasa ma ake so ku koya wa 'ya'yanku girki, 'ya'yanku mata ku koya musu yadda ake abinci. Kullum ina magana da shugaba a Dr. Abdullahi Balalau da shugaban malamai na ƙasa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Na ce duk yawon da nake yi a Najeriya, idan kana so ka ci abinci ka ji shi raɗau, to ka danno North East. North East ɗin ma shigo jihar Adamawa da Borno da Taraba. In kana so ka ji miya mai ɗan karan zaƙi, to lallabo ta nan area. Wannan ya nuna mata suna yin abin da ya kamata su yi. ‘Ya'yanku mata ku koya musu girki. Mata da ta iya abinci tana fidda mijinta kunya. Idan ba ta iya abinci ba, duk gwanintar da mijin ya yi, za a ga gwanintar? Ba za a ga gwanintar ba. Da ki haddace izo 30 ba ki iya abinci ba, ƙara ki haddace izo 10, sauran 20 ɗin a karkatar da shi zuwa kicin. Allah ya sa albarka. Abin da ya sa nake gaba muku wannan, mun samu wani mai arziki yana da mata, makwabcinsa talaka ne, tare suke cin abinci. Wannan mai arzikin ya sayo kafafun shanu, a sayo fatar baki, a sayo tozo, a kawo handa da koda, a kawo kaji da zabi, a yanka rago ranar Juma'a. Amma idan aka yi abincin, abincin ya gare ciwa. Makwabcin kuma talaka, kuka ce za a haɗa ta da wani ɗan busasshen kifi da ɗan wake-wake haka Da ɗan daddawa, a ɗan jefa dunkulen magi a bata tsoro. Idan aka firgita miyar, sai ka ji miyar lahiya lahiya. Idan an zo cin abinci, sai a cinye abincin talakan na mai kuɗin kuma a ba almajirai. Ranar dai mai kuɗin ya gagara daurewa, ya ce matarka nan tana ban mamaki. Talakan ya ce, Allah sarki Alhaji, wani mamaki take baka? Ce kaga dai ni mai arziki ne, kai kuma talaka ne. Yanzu ka ga miyar gidanka nan ko naman miya babu, wake ne aka hada da ɗan sinadarai haka, amma ka ji miyar nan zakwai zakwai. Amma ni kaga in kawo nama kilo 7, in kawo handa, in kawo koda, in kawo waye, amma idan ta yi miyar, ashe matar ta fito bakin zaure za ta fita waje, ashe tana jin su. Ta ce to munafikin Allah, idan na miyar kuma sai ya kaka, sai wawa sai ganta tsaye. Ya ce wallahi ke ma sai ta yi zakwai zakwai. Da Allah ya tafi ku tsakanin ku da Allah, abin da yake so ya faɗa kenan. Ya yi kwana ko bai kwana ba? To ku koya wa 'ya'yanku abinci, abu ne da yake da muhimmanci. Kar ya zama da kullum da safe ta tafi makarantar boko, da yamma islamiyya, da daddare ajin hadda, ba ta da lokacin shiga kicin ta ga me ake yi. Wallahi nan da aka aurar da ita sai abun kunya. Allah ka gafarta mana. Kenan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun buƙaci ƙarin ciyarwa. Na faɗa muku me ake nufi da me ƙarin ciyarwa, shine gwargwadon cefanen da mai gida yake yi, duk da cewa zai iya isa, amma mata su buƙaci a ƙara wani abu domin abin ya ƙara inganci. Wasu malamai suka ce abin da ya faru, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun buƙaci annabi ya saya musu sarƙa ta zinari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kuɗin sayan sarƙar zinari, sai ya saya musu sarƙa gold plated. Asalin sarƙar ba ta zinari ba ce, amma sai aka mata fentin zinari ya zama tana walƙiya. Ya ce ga abin da ya samu ku maleji. Suka ce ya Rasulallah, ba haka muka yi da kai ba, mu sarƙar zinari muke so ku saya mu. Annabi ya ce to ban da halin da zan saya, ran da Allah ya kawo buɗi sai in saya muku, amma yanzu daidai ruwa daidai gari, halin da nake da shi kenan. Ashe dan wannan matsawa annabi da suka yi, annabi dan gatan Allah, har Allah ya fushi a wannan lokaci. Nan take sai ga wasu ayoyi sun sauka da dumi-dumin su. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, wannan annabi mai girma, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wannan annabi daraja. Allah ka ƙara kare darajar wannan annabi. Da wannan muke yabawa ga alƙalin da ya zartarwa mai zagin annabi hukuncin rataya a jihar Kano. Akwai wani bakin shi ya iya surutu, ya iya zagin manzan Allah da sahabbai. Ba irin baƙaƙen maganganun da bai gaya wa annabi ba na cin mutunci da cin zarafi. Dan kuma rena wa mutane hankali, wai da sunan kare annabi yake yi. Da sunan kare ni amma sai ka zage ni. Da sunan kare ni amma sai ka zagi iyalaina, sai ka zagi matana. Da sunan kare ni amma sai ka zagi mamuna a masallaci, sai ka zagi almajiraina. Da sunan kare ni amma sai ka zagi surukaina sannan zaka kare ni. Da sunan kare ni amma sai ka zagi sojojin da nake musu kwamandanci a fagen daga. Da sunan kare ni amma sai ka zagi waɗanda na ɗauki ‘'ya'yana na aurar musu. Da sunan wannan, wani irin kariya ce wannan? To yanzu an fara zartar da hukuncin rataya ga duk wanda ya tsokano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan hukunci ya tabbata.
Amin.
In aka rataye ɗaya, to masu baƙaƙen kayan nan da ke zagin sahabbai sun san an kamo hanya, kowa zai shiga hankali shi. Na ma ga mutum kai ka shi ba sai an ce maka dan wuta ba ne. Ga bakar fuska, ga bakin ido, ga bakar aƙida, ga bakar riga, ga bakin wando, ga bakar hula, ga bakin tabarau, ga bakin rawani, ga baka alkyabba, ya hau baka kwalta, ga kai ba sai ce maka dan wuta ba ne wannan. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka, in kuntunna turidna alhayata duniya, in dai kun kasance rayuwar duniya ce a gaban ku, burin ku a gidan miji ku samu rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawa ƙyalƙyal banza irin na duniya, to kai annabi Allah bai daka zauna da irin waɗannan matan ba. Me za ka gaya musu? Ka ce musu fata'alaina, to ya ku waɗannan mata nawa ku zo gaba ɗayan ku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri mata guda 13 a rayuwarsa. Mata guda nawa? 13. Guda biyu a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da su tun kamin ya kwanciyar aure da su. 13 mun cire biyu, saura guda nawa? Shara 11. Guda 11 nan guda biyu sun rasu tun manzon Allah yana da rai. Su waye suka rasu tun annabi yana da rai? Akwai uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija. Allah ya mata rasuwa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya aure ta bai mata kishiya ba sai da Allah ya karɓi rayuwarta. Bayan ta rasu manzon Allah ya zauna wani lokaci bai da iyali. Daga baya wata baiwar Allah ta zo ta ce ya Rasulullah kai aure mana. Manzon Allah ya kalle ta cikin raha yayi murmushi ya ce kin saba mun matan da zan aura ne? Ta ce ƙwarai na samo, na gama homework. Manzon Allah ya ce budurwa kika samo ko bazawara? Ta ce duka biyu. Kai wannan tsohuwa da shiri take, idan ta riga ta gama shiryawa. Annabi ya shiru ya ce wace ce bazawarar? Ta ce Sauda bintu Zam'a. Bazawara ce mutum ya kirki kuma ta yi imani da kai musulma ce. Wace ce budurwar? Ta ce yar babban abokinka Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki tambayo mun auren su duka. Ana yin magana da Sauda, Sauda ta ce ta amince. Daga nan wannan mata ta wuce ina gidan su Aisha. Tana isa ta samu Sayyidina Abubakar baya nan, sai matar gidan Ummu Ruman. Bayan ta shiga ta same ta sun gaisa, me ke tafe da ke? Ta ce alherin duniya da lahira. Me ya faru? Ta ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yana son ƴar ku aure Aisha. Mahaifiyar Aisha ta ji farin cikin da bata taba jin irinsa ba. Amma kun san me ta ce? Zauna ki jira mahaifinta baya nan, shi ke da hurumin auren da ita. Kun ga wannan ta gane matsayinta. La tuzawwijul mar'atu mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, kai mace ma ba ta aurar da kanta. Ta sallama, ta yadda wake da haƙƙin aurarwa shine mai gidan. Ke kuma ana ta rikici da ke. Mai gida ga mutum mai kirki yana bara, ta ce billahi lazi ba zai yi ba, ai ba a cikin ka ta zauna ba, a ciki na ta zauna, ni na san. Na'am, a cikin ki ta zauna, Allah ya ƙara lafiya. Amma dai waye ba shi fawa? Allah. Dole abi abin da Allah ya ce ai. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Kaga uba ga mutumin kirki yana so ya bashi, amma uwar ta haɗa kai da yarinyar a murɗe abu. Dattijo yana ji yana gani sai dai rungumi kaddara. Mata kun daɗe kuna ba maza wahala. To yanzu ga sai na Abubakar ya dawo. Ta ce ya kai Abubakar kai farin ciki. Me yake faruwa? Allah ya kawo alherin duniya da lahira a gidanka. Menene? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga yarka Aisha yana so da aure. Sai na Abubakar sai aka ga yayi shiru bai yi magana ba. Sai aka ga ya fita waje. Ina zai je? Ashe akwai wani dattijo, dattijon kafiri ne, matarsa ma kafira ce. Dattijon yana da ɗa. Dattijon ya yi wa Sayyidina Abubakar magana cewa yana so a aurar da Aisha ga ɗan. Sayyidina Abubakar ya ce ya amince, ɗan shi ma kafiri ne.
To yanzu ga annabi ya zo yana nema, ga annabi na son aurenta, ga kuma girman alkawari. Me ya kamata ya yi? Sai ga bari ya je ya fara warware wancan alkawarin tukunna a samu maslaha kamin ya dawo ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kama hanya sai da ya je gidan, ya sa kuma ga uban ga uwar. Bayan an gaisa, mai ke tafe da kai a wannan lokacin? Ya ce maganar da muka yi na auren ‘yata Aisha da ɗanku shi ne na zo in jiya maganar take. Sai uban ya ce to ga ta nan, tambaye ta, ita za ta baka ansa. Ya za ta ban ansa a matsayinta na mace, ga ka kai namiji? Ya ce eh, duk ansar da ta gaya maka mu biyu muka yi ittifaki. To shikenan, ke wani hali ake ciki? Ta ce a gaskiya mun sake tunani daga baya, wannan abin ba zai yiwu ba. Wannan yarinya yanzu ta riga ta musulunta, kai ma ka musulunta, ga ta da wayan tsiya, ba da zamu mai dace aure da ɗanmu, muna nan zaune baki buɗe, ta je ta kamalmashe shi da baki ta shigar da shi cikin wannan sabon addini. Mu yanzu hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, kowa ya gama gaban shi. Sai na maka ce ban gane ba, kenan kun fasa auren? Suka ce eh ƙwarai an fasa. Ya kalli dattijo ya ce kai dattijo, kenan alƙawarin da muka yi an warware shi, yanzu babu shi? Ya ce an warware shi mana, dama wannan wani tabbataccen alkawari ne, ai daga nan da ma yarinya ta musulunta, daga ranar ya kamata ka gane wannan alkawari ya sai da dare mashi. Sai na maka ce to alhamdulillah. Malamai suka ce da ya juyo yana dawowa gida, saboda sauri da yake yi, suna siffanta suka ce yana rige-rige da iska, wato kai ka ɗauka tsere-tsere yake da iska domin ya samu ya iso gida. Yana isowa gida ya ce wannan baiwa Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar da wannan lamari, maza ki je ki faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun bashi aurenta. Nan take wannan dattijuwa ta koma ta je ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya farin ciki, ya ce dama sau biyu Jibrilu yana nuna min ita a cikin mafarki, yana ɗauke da ita a cikin wani mayani, yana cewa wannan ita ce matarka duniya da lahira. Ga maganar Jibrilu, ita ma ta yi me? Ita ma ta tabbata. Amma dan shi a matsiyaci ya ce wannan ita ma wai yar wuta ce. Yar me? Wanda yana da hankali kuwa? Wai yar wuta ce. Ta amma ba matsala, duk wanda ya ce wa Aisha yar wuta, in dai mai imani ne, to uwarsa ya ce wa yar wuta. In ka zagi Aisha, wa ka zaga? Uwarka ka zaga. Domin ita uwar waye? Uwar masu imani ce, in dai kana da imani. Qur'ani ne ya ce annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce wa azwajuhu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatuhum, iyayen mu'minai ne. Aisha matar annabi ce ko ba matar annabi bace? Kenan uwa ce gawa dukan mai imani. In dai dan shi'a yana da imani to uwar shi ce. In ya zage ta, ya zage wa? Ya zage uwar shi, ba mu buƙatar sai mu masa raddi. Wannan shi ya ce to billahi lazi ne ba uwata bace. Muka ce ba matsala, ba uwar shi bace, mun san uwar shi. Fa ummuhu.
فأمه هاوية.
Kaji uwar dan shi'a wace ce?
فأمه هاوية.
Wa ma adraka.
وما أدريك ما هي.
Kai shi kamaro.
نار حامية.
Tunda Aisha ba uwar shi bace, to fa ummuhu. Allah ka raba mu da hawiya. Qur'ani ya ce uwarsa ita ce hawiya. Allah ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka fara daura auren Sauda, ita bazawarar. Sai da shekara ta kewayo a watan Shawwal, sannan sai aka daura auren wa? Aisha radiyallahu anha. Shi yasa Aisha tana so idan za a aurar da 'yan mata a aurar da su a cikin watan Shawwal, domin a cikin watan Shawwal aka daura aurenta, kuma a cikin watan Shawwal ta tare bayan wani lokaci a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. To biyu sun rasu zamanin manzan Allah yana da rai. Cikin sauran 11 idan aka ƙara cire biyu, mun ce ɗaya wacce ta rasu ita ce wa? Khadija ko? Ta biyun da ta rasu ita ce Zainab. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata masu suna Zainab guda biyu. Akwai Zainab bintu Jahash, ita ce wacce aka ɗaura aurenta daga sama.
Akwai kuma Zainab bintu Khuzaima. Ita Zainab bintu Khuzaima ita ake cewa Ummul Masakin, uwar miskinai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kwata kwata wata 3 ta gidan manzon Allah, Allah madaukin sarki ya mata rasuwa. Kenan biyu sun rasu annabi yana da rai. Cikin 11 in aka ƙara cire guda biyu, saura nawa? Saura guda 9. Waɗannan guda 9 su ne suka yi gwagwarmaya ta zamantakewa a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan guda 9 su ne waɗanda manzon Allah ya bar duniya ya basu suka yi mashi takaba, kuma su ne waɗanda Ƙur'ani yake magana a kansu a cikin wannan ayoyi da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Allah ya ce ka gaya musu in dai rayuwar duniya suke so da kyale-kyale na duniya, to ka ce musu fata'alaina, ya ku matan manzon Allah gaba ɗayan ku ku zo. Idan kuka zo umatti'ukunna, zan ɗan jiyar da ku daɗi na wani lokaci, wa usarrihi kunna sarahan jamila, sannan in sake ku saki mai kyau. Allah bai yadda in zauna da matan da duniya kaɗai suka sa gaba ba. Kuma wallahi har yanzu idan ka ce za ka zauna da 'yan duniya da duniya kaɗai ta sa gaba, to idan ba sa aka yi ba sai ta kai ka ta baro. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu da auren 'yar duniya. Sai Allah ya ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu.
Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima.
Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, amma in kun kasance kuna son Allah ne wa rasulahu da manzansa, wa daral akhirah, da gidan lahira, da gidan me lahira, to fa inna Allah, lalle Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima, ya tanadawa waɗanda suka kyautata a cikin suku. Me ya tanada musu? Ajran azima, lada mai girma. Allah ka sa muna cikin masu samun lada mai girma. Saboda haka ya ku yan uwa mata, idan ana zaune tare da miji ya zama lokacin da yake da hali yana iya bakin ƙoƙarin shi, sai Allah ya jarrabe shi da talauci, to ke kuma kada ki kyamace shi, kada ki kaurace mishi, kar ki tada masa hankali saboda yanzu ya shiga cikin jarabawa. Saboda yanzu ya shiga me? Ya shiga cikin jarabawa. A yi ta addu'a Allah madaukin sarki ya kawo buɗe. Duk matsayinki baki kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ɗaliban Aisha irin su Urwatu ibn Zubair, Urwa yana cewa idan muka shiga ɗakin Aisha, idan muka daga hannunmu muna tabo saman ɗakin. Dan wannan ɗakin naki da kika rena, idan kika daga hannunki kina tabo saman ɗakin? A cikin ɗakin ki yafi ɗakin wa? Aisha radiyallahu anha tsawo. To idan ɗakin ku ya ɗakin Aisha tsayi, to menene hikima da ke cikin ta da hankalinki? Sannan ɗakin bai da girma, shimfiɗa guda ɗaya ce a cikin ɗakin. Amma idan annabi yana sallar nafi, Aisha radiyallahu anha ta ce idan annabi yana karatun Qur'ani bai tada ni a farkon dare, shi tun farkon dare yake fara nafila, yake fara qiyamul laili, amma ni sai ƙarshen dare zai tada ni sai in fara. To kamin ya tada ni na fara, idan yana tsaye da karatun Alqur'ani, tace nakan samu inda zan miƙe kafata. Amma idan ya ruku ya dago ya zo zai yi sujada, saboda matsin ɗakin ba zai samu inda zai sa goshinsa ya sujada ba, sai ya dunguri kafata, na lankwashe kafata, sannan ya samu inda zai sa goshinsa ya wa Allah sujada. Wannan shine girman ɗakin Aisha. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin aka binne shi. Da sayyidina Abubakar ya rasu a ɗakin aka binne shi. Da aka soki Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya gane ba zai rayu ba, ya ce a je a roƙa masa Aisha, shi ma in ya rasu yana so a binne shi a ɗakin tare da abokanansa guda biyu. Da aka zo aka gaya mata Aisha radiyallahu anha, sai ta ce da ɗan wannan filin na rage wa kaina ne, in na mutu a binne ni ga mijina ga mahaifina, amma tunda Umar yana so na fifita shi akan kaina, ku kawo shi ku binne shi, ni in na mutu ku kai ni makabartar musulmai. Wannan yasa aka kawo Sayyidina Umar aka yi me? Aka binne shi a ɗakin. Da san da aka binne manzon Allah a ɗakin, Aisha takan zauna a ɗakin babu hijabi, tace saboda kabarin mijina ne. Da sai na Abubakar ya rasu aka kawo shi aka binne, takan zauna a ɗakin babu hijabi.
Ta ce saboda kabarin baba abin nan babana ne. Da sai na Umar ya rasu, aka kawo shi aka binne shi a ɗakin. Tun daga ranar Aisha har ta bar duniya bata ƙara zaunawa cikin ɗakin ba hijabi ba. To duk sanda take ɗakin 24 hours da hijabi a kanta, ba za ta iya zama ba hijabi ba kusa da kabarin wanda ba mijinta ba, ba babanta ba. Ba fa Umar yana da rai ba, yana cikin kabari ba, bata yi ta zauna kusa da shi ba hijabi ba. Wannan zai nuna muku irin riƙon ƙanƙamo da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa me? Suka yi hijabi. Kenan saboda rashin girman ɗakin, kabari guda uku kaɗai ya cika ɗakin, babu inda za a kawo Aisha a binne ta. Dan me zaki tada hankali ki saboda rigimar duniya? Aisha radiyallahu anha take ce wata yakan kama ya mutu wani ya kama, ya mutu wani ya kama, jirajiran wata guda uku a cikin watanni guda biyu, kwana 60 ba ɗora tukunyar abinci a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aisha, me kuke ci wata biyu ba a girki ba? Ta ce al'aswadaini, baƙaƙe guda biyu, baƙin ruwa da baƙin dibino shine abin da muke ci wata biyu a gidan manzon Allah, ba da halin da za a yi girki. Yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima ta taɓa yin waina, da ta yi waina sai ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo mashi. Manzon Allah ya murna, ya ɗauki wannan waina ya ci. Bayan ya ci sai ya kalle ta ya ce Allah miki albarka, amma innahu la'awwalu ta'amin dakhala fi fami abiki munzu salasati ayyam. Wannan waina da kika kawo mu shine dafaffen abinci na farko da ya shiga bakin mahaifinki yau kwana uku. Kwana uku dafaffen abinci bai shiga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai na Ali ya ce mun taba kwana gidan Annabi ba a yi abinci ba, da yake a gidan ya tashi aka yi ni ba abinci, aka kwana ba abinci. Ya ce da safe na ga ba zan iya daurewa ba, na ce bari in je in nemo abin da zan ci. Na duba riguna na duka sun mutu, ba rigar da zan sa. Algarara na huda na saka, na ɗaura tanka ta dabino, na kama hanya, na je na samu wata gona ta bai hude, na gaida shi, na roƙe taimaka min dabino da zan ci. Bai hude ya ce mu ba ma kyauta ba ma sadaka, amma ga aikin kwadago, ka rinka ɗebo ruwa kana mun bayi. Rijiya irin ta sahara mai zurfi da katuwar guga irin ta sahara, duk gugar da ka ciko da ruwa idan ka juye ladan ka shine zan baka dabino kwalli ɗaya. Ka ji wani irin zalunci. In ka ƙara cikowa ka juye, sai na Ali ya ce ban da zabi. Haka na rinka jawo wannan ruwa ina yin bayi har na tara wasu ƴan ƙwarori na dabino, na ji na gaji tilis. Wannan ƙwarori na dabino su na ci, na sha ruwa, na dawo na samu har zuwa lokacin matan manzon Allah ba su karya ba. Babu wacce ta yaji, ba wacce ta gaya masa bakar magana, ba wacce ta yi masa kallon hadarin kaza. Wai sai ke ce kawai a tamba kike so gagar saya miki, amma kika tsaya ba kunya ba tsoron Allah, kika zakalkale kina gaya wa miji bakan magana. To yanzu kai har namiji ne ana ƙirga maza titi titi titi, wannan yar ci gambi a ce ta gagare ka, wai ci gambi ta gagare shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon koyi da matan Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Mun saurari karatu kenan mai tarin albarka, nasihohi wanda na san da kin riki wannan to da wuya kuma ki nadama a zaman gidan miji. Wannan shi ne sakatare na ƙasa Sheikh Dr. Muhammad Kabir Gombe. Wasu sun ji karatun jiya, ga shi kuma ƙari na yau. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari uban gayya, shugaban wannan ƙungiya ta Afirka baki ɗaya, wanda na sani mutanen a Donga an daɗe ana Allah Allah a ji isowarsa. To wannan uba ne mu gare mu mutanen Taraba. Za ku tantance haka ne wajen faɗan sunan garin. Yadda sakatare ke cewa Donga, za ku ji da bambanci idan na gida zai faɗi Donga. Allah ya saka da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، iyaye mata, shugabanni, musamman shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya da sauran shugabanni da 'yan kwamitoci na wannan ginin masallaci na garin Donga, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da shigowa wannan gari mai albarka. Kamar yadda babban sakatare general Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya faɗi, mun zo ne saboda walima na aure na ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma abokin aiki, Injiniya Rabiu Abdullahi, wanda har ya zuwa yanzu shine mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Rivers. Duk da ya bar wurin ya dawo Abuja, amma har yanzu mutanen Rivers, saboda sanin muhimmancinsa da ƙoƙarinsa, sun ce wannan kujera na mataimakin shugaba har yanzu yana wuyarsa. Wannan ya nuna ƙoƙarinsa da himmarsa da kulawa da wannan ƙungiya. Injiniya, ina maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure, kuma sauran auratayya na al'umma musulmi duk ina addu'a Allah ya sa albarka. Kuma abin farin ciki da murna shine bayan ya auro kuma shi ma sai ya aurar. Wannan wani abu ne da duk wanda Allah ya bashi wannan dama ya kamata ya gode wa Allah. Wani bawan Allah, wani kissa da ya faru cikin mawadatanmu da Allah ya ba su wadata a nan Najeriya. Yana da 'ya'ya mata sun yi karatu, matarsa ɗaya. Kuma 'ya'yansa akwai wayanda sun yi nursing and midwifery, waɗansu sun karanci likitanci, kuma duk sun yi graduating. 'Ya'yan sun kai kusan guda bakwai. Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata zalla, wanda ba za ka gane hikimar haihuwan 'ya'ya mata ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da su. Mutumin da duk Allah ya bashi ikon samun 'ya'ya mata guda biyu, ya ba su tarbiyya har ya karantar da su addinin musulunci, ya aurar da su, hadisi ya inganta cewa za su zamanto sanadiyan ba shi kariya ga barin shiga wuta, kuma suna da alkhairinsu, suna da albarkarsu mai yawa. So da yawa za ka ga mutum yana neman haihuwa, in ya tashi lissafi shine a bashi ɗa namiji, ɗa namiji. Ɗa in an zo neman haihuwa ana neman albarkarsa, ko ɗa namiji za ka bani ko mace za ka bani, ya Allah ka bani mai albarka. Shi yasa mahaifiyar Maryam, uwar Annabi Isa alaihi salam, Duk da babanta mutumin kirki ne, mai ibada, mai kulawa da masallaci, mai addini, ta yi burin Allah ya ba ta ɗa da zai gaji ubansa wurin kulawa da masallaci, wurin hidima wa masallaci, wurin ayyuka na yau da gobe na addinin musulunci. Amma da ta tashi haihuwan, Allah da hikimarsa sai ta haifi ya mace. Sai ta ce, ya Allah, ɗa nake so ka bani namiji, kuma dama na yi alwashi, na yi bakance cewa in ka bani ɗa zan yanta shi in sanya shi cikin hidima ga ainihin wato masallaci irin abin da babansa ke yi. Amma ya Allah, da ka tashi bani kuma sai ka bani ya mace. Sai ta ce, wa laysa zakaru kal unsa.
فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Duk da haka,
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
To me Allah ya mata?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Me ya faru alaramma?
وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Sai yaya?
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Me ta ce?
قالت هو من عند الله.
Saboda me?
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
To wannan darasi ne mai yawa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan baiwar Allah ta so Allah ya bata ɗa namiji don ya gaji baban wurin hidimar masallaci. Amma wallahu a'lamu bima wada'at. Allah shine mafi sani da irin abin da ta haifa. Duk da haka, tunda yanzu ta haifi ya mace, ta ce to ya Allah, wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Na sanya wa yar sunanta Maryam. Kafin a kawo wannan tace ya Allah, wa laysa zakaru kal unsa, ɗa namiji bai zamanto kamar ya mace ba. Ya mace ka bani, namiji nake so. Inda namiji na samu zai yi hidimar masallaci, zai yi kaza, zai yi kaza. Allah ya ce ya fi ta sanin abin da ta haifa. Allah na so ya nuna wa duniya shi mai cikan iko ne. Ta hanyar haihuwar wannan ya mace za a ga aya, za a ga darasi, duniya za ta san an haifi ya mace, ya macen nan kuma za ta haifo ɗa mai albarka. Saboda haka ta ce to na sa wa ‘yar Maryam. Maryam nan ita ce wa mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Don haka wannan hidima na masallacin, sai ‘yar ta ɗauki yin hidiman wa masallacin, ta yi duk abin da ɗa namiji zai iya yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mata albarka. Ƙarshe cikin almajiran babanta kowa na Allah Allah ya ɗauki renon wannan ya don ya zama yana hidima da ita, yana kaza. Allah ya ce saboda kimanta da darajarta, wanda ke so ya ɗauki hidimanta sai an yi ƙuri'a. Sai da aka yi zaɓe, aka yi ƙuri'a. Kenan musulunci ya gwada mana ana takara, ana ƙuri'a, sannan wanda ya ci shi ke samun cin nasara. Irin yadda muke fuskanta yanzu a wannan jiha tamu, jihar Taraba, da ma Najeriya baki ɗaya. Zaɓe ne mai zuwa wanda zai nuna mana shin muna da yawa ko ba mu da yawa, shin abin da ya kamata mu yi za mu yi ko za mu ci gaba da barin a ci gaba da danne mu. Na san shugaban majalisar malamai ya muku bayani, na san wannan ƙungiya ta Nisa'us Sunna tana tsaye sai ta ga jihar Taraba an kawo mutumin kirki wanda ya kamata ya cire mana kitse a wuta. Allah ya azurta mu da haka. Allah ya azurta mu da ganin ranar da za mu shigo masallaci irin wannan, muna zaune muna jawabi tare da mai girma gwamnan jihar Taraba a matsayin musulmi. Allah ka share mana hawayenmu. Allah ka share mana hawayenmu. Allah ka nuna mana wannan rana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, amma sai mun haɗa kai, amma sai mun yi ƙoƙari, sai mun tashi, kowa sai ya ba da himmarsa, kowa sai ya nemi sayar da ‘yancinsa Amma ba ga mutanen banza ba, ya sai da ‘yancinsa ga Allah. Dama ‘yancin da komai na Allah ne. Allah ya ce ka ɗauki rayuwarka da addininka da lamarinka ka mayar zuwa gare shi. In ka sayar, shi ko ya maka alƙawarin aljanna. Saboda haka mu tsaya mu tabbatar da cewa ‘yancin mu ba za mu ɗauke shi a banza a ɗan ba mu abin duniya ƙanƙani kawai. Mu ɗauki addininmu, mu ɗauki rayuwarmu, mu ɗauki dukkan cikakken ‘yancin mu ba waɗansu wanda ba mu ba. Mai ganewa ya gane, ko ba ku gane ba? Kun gane? Kun san abin da za ku yi? To Allah ya kai mu ranan, kuma Allah ya fishe mu jin kunya. Wannan baiwa Allah Maryam, wanda ya ɗauki cin ƙuri'ar yi mata abin da ya kamata na reno da kulawa, sai aka samu Annabi Zakariya sai ci nasara. Ƙarshe ya ɗauki hidimarta, yana kulawa da ita, ya ajiye ta a masallaci a wani wuri daban. Renonta da ake yi, in ya tashi zuwa wurinta sai ya same ta da abincin da ba lokacin ake samunsa ba. Yanzu lokaci ne na rani, amma sai a same ta da abincin damuna. Lokacin damuna a same ta da abincin rani. Ya ce, ya ke Maryam, ina ke samun wannan? Qalat huwa min indillah, tace daga Allah nake samu. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah na azurta wanda ya ga dama babu bincike. A wannan lokaci Annabi Zakariya bai taba haihuwa ba, matarsa bata haihu ba. Ya ga ikon Allah wurin Maryam. Allah na kawo mata abinci ba a lokacinsa ba. Allah da yake ba Maryam abinci a wannan lokaci, shi ma da tsufarsa da girmansa Allah na iya ba shi haihuwa. Ƙarshe abin da ya gani a wurin Maryam bai yi hasada ba. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ina so mu dan takaita ne saboda lokaci. Kenan wannan ya zaburar da Annabi Zakariya, shi ma ya koma wurin Allah, ya roki Allah ya bashi haihuwa. Ya nuna waye mai ba da haihuwa? Allah. In kin je wurin boka neman haihuwa, baki yadda da Allah ba. Akwai wanda Allah ya ga ba zai haihu ba, daga nan har ya koma zuwa ga Allah, haka Allah ya ga dama. Amma Allah na da abin da zai bashi na aljanna saboda haƙurin da yayi, bai yi shirka ba, bai saba wa Allah ba. Abin da nake so in jawo hankalin mu shine, wannan bawan Allah da na buɗe kissa da labarinsa mai dukiya ne, ƴaƴansa graduate kusan guda bakwai, ƴan mata, shekara kusan 25 zuwa 30 yana zaune da matarsa ita kadai. Sai ya ce, hajiya, abin da za a yi, yaran nan babu wanda ya zo ya taya, ba wanda ya nemi aurensu, sun yi karatu, gani ina da dukiya, mu je mu yi umra mu roki Allah, Allah ya kawo mazajen da za su aure su. Sai ya ɗibi 'ya'yan da matarsa daga nan Najeriya, sai aka sauka Makka, aka yi ɗawafi, aka yi addu'a. Sai ya samu wani mutum cikin mutanen mu tikari. In an ce tikari, mutumin Afirka da ke zaune a Makka, tukururu baki.
Na'am.
Sai ce, don Allah ina son ka haɗa da wani malami cikin manyan malamai a nan harami, amin addu'a ga ‘ya'yana nan guda bakwai ba wanda ta yi aure. Da aka tashi sai aka kai shi wurin wani malami. Sai malamin ya ce, kai matanka nawa? Ya ce, ni matata ɗaya. ‘Ya'yanka nawa? ‘Ya'yana bakwai, kuma duk Allah ya bani ‘ya'ya mata.
Na'am.
Sai ce, to zan ma addu'a Allah ya sa a samu masu auren wayannan ‘ya'ya, amma kai kuma in Allah ya sa ka koma gida ka ƙara mata. Kana da halin yin aure? Ya ce, wallahi ina iya auren mata har huɗu,
Allahu akbar.
amma shekaru ya ja, ba zan iya ba yanzu. Ya ce, a ai idan kai kuma sai ka yi roƙi Allah, ka ɗauko daga gidan wani, ya Allah ni ma ka sa a zo a ɗauka daga gidana. Ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Sai ya karɓi wannan shawara. Amma kar ku manta, lokacin da yake wurin malamin don neman addu'a, ina hajiya? Tana can tare da 'ya'ya a hotel.
Na'am, na'am.
Kuma da aka bashi wannan shawara, da ya koma bai gaya mata ba. Ana komawa gida, yana tafiya sai ce, a anya wannan zan iya? Yanzu ni da hajiya shekara kaza, yanzu kuma a ce in ƙara aure, sai na ƙara aure sannan 'ya'ya na su yi. To amma dai bari in gwada. Sai je nemi aure, hajiya bata sani ba. Da ya nemi auren, aka sa rana za a yi auren, sai ya dawo sai ya ce, hajiya ina da magana.
Na'am.
Ya kulle ƙofa aka zauna. Hajiya ta ce, to Alhaji, me za a ce? Tana murna da farin ciki da jin daɗi. Yace sai ya ji kamar an sara mishi wani abu a kansa. Yace in faɗa ina tsoro. Sai ki hajiya ba da ma sai an jima. Kwana 3 aka yi yana so ya gaya mata zai aure, ya kasa. Ranar na uku ya ce ina karanta ayatul kursi, in karanta li'ilafi, in karanta waye. Da aka zo aka zauna, sai ta ga bakinsa na rawa. Yace hajiya, wallahi wani abu ya faru, wallahi ke dai kin ga da muka je Makka abin nan da ya faru. Tace me ya faru? To dai aure ne ya taso. Aure wa zai aure? Yace eh, auren yaran nan, batun auren yaran nan. Tace auren yaran nan ko dai kai kake so kai aure? Ce eh, ni ne zan yi auren. Ce gaba ɗaya sai ya fita ɗaki. Ta fita bata ce mishi komai ba. Ta ce to Allah ba da sa inda gaske ne. Ta ɗauka wasa ne. Cikin sati da za a zo sai aka ɗaura aure. Ya daure ya zo ya ce hajiya an fa ɗaura aure. An ɗaura aure ce. Hankalinta ya tashi. Kun san abin da zai faru? Cikin jama'a da suka zo ƴan uwan matar da ya aura, sai aka samu mutane biyu dalilin auren suka ga ƴaƴansa suna so. Ba a gama wannan bukin auren ba sai da aka sa ranar auren da wayannan ƴaƴan biyu. Ƙarshe aka yi auren. Aure ya zama alheri ko bai ba? Da ta ga haka ya faru, an aure ƴaƴanta, ta ce Alhaji sai abin nan fa alheri ne. Ce tun da dai in jifa ya faɗi a kanka ya faɗi a kan kowa, Alhaji ina ba da shawara ka ƙara wata matan ma. Ya ce hajiya haka? Ta ce ƙwarai kuwa. Tun da dai yanzu an tsallaka kanta, ta yarda a ƙara wata mata. Aka yi wannan bukin, ya ce wallahi shekara bai zagayo ba na sake ƙara wata. Ina ƙaro wata, Allah ya sake kawowa cikin ƴan uwan wannan kuma aka zo aka aure kusan guda uku. Yanzu matansa uku, ƴaƴansa kusan guda biyar, an ɗibe saura guda biyu. Hajiya ta ce to mutumin da ya je uku Alhaji ai sai ya cika hudun kawai. Ƙarshe dai karan cika ku da labari, Alhaji sai cika na huɗu, yana cika na huɗu ƴaƴansa duk aka ɗibe. Saboda haka wani abin alheri. Yanzu injiniya ya auro kuma ya aurar. Saboda haka kaga akwai alkhairi cikin aure. Ina muku fatan Allah ya sanya albarka. Ba na ce injiniya ya ƙara ba ne, ya riƙe dai wanda yake da shi, Allah sa albarka. Amma in ƙarin ya kama ma babu laifi. Saboda haka ina addu'a wannan aure da aka yi Allah ya sanya albarka. Da ƙarshe iyaye mata, wannan nasiha da muka saurara, hadisi guda ɗaya na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa kowane zunubi mutum ya aikata, kullu dhunubi yu'akhiru Allahu minha ila yawmil qiyama illa uquqal walidai. Kowane laifi mutum yayi, Allah yakan jinkirta mishi, ba zai mishi ukuba a nan duniya ba, sai ran tashin kiyama Allah ya kama shi. Amma sabawa iyaye Allah bai iya haƙuri sai an je lahira. Duk wanda ya saba wa iyayensa tun a nan duniya Allah yake nuna mishi. Don haka ku yi haƙuri da 'ya'yanku, ku ringa musu addu'a, ku ba su tarbiyya na ƙwarai. Kada ki yawaita Allah wadai wa ɗanki da ya yi laifi, kai ɗan kaza Allah tsine Allah ya a'a. Irin wannan addu'a in Allah ya tsine mishi albarka ya lalace, kanki zai dawo. Uwa saboda ƙaunarta da take wa ɗa, da ɗa zai yi laifi ba ta son kowa ya san laifin ɗanta. Ina ba da wani misalin wani tsohon soja da na sani a garinmu. Uwarsa dukan ta yake, ya yi mata duka. In ya dake ta, an tambaye ta me ya faru, ta ce ba abin da ya mini. Amma ƙarshe da ta mutu, Allah bai bar shi ba, kafin ya mutu sai da ya haukace, yana shan ruwan kwatami akan hanya. Don haka uwa kalmarta na da tasiri wurin 'ya'ya. Kada ku riga tsine musu. Kuna kallon babban limamin Makka Sudais, kowa na son ya ji karatunsa. In an ce Sudais zai karɓi karatun Alkur'ani mai girma a haramin Makka, hatta wasu mata kamar su yi guda saboda sautinsa. Da wanda yake tashi a haramin Makka, Jabir. Jabir in yana karatu kowa na sha'awa. Lokacin da Jabir dab zai tafi, Allah ya kawo Sudais. To amma Sudais nan na ba da tarihi, mahaifiyarsa an ce yayi kiriniya yana ƙarami. Uwar ta taba shirya abinci, za a yi liyafa a gida, an shirya abinci, an gayyato baki.
Ga sunan komai ya haɗu. Saboda ƙiriniyarsa kawai da ya zo ya ɗibi miyan da waye sai ya zuba akan uwar. Ta yi ado, ta yi komai, tana kallonsa ta ce, "Kai, Allah ya maka albarka, Allah ya mai da kai limamin harami." Wannan kalma da ta yi, maimakon ta yi fushi ta tsine mishi, ta ce, "Allah ya sa ka zama limamin Makka." Sai gashi bakin uwa Allah ya karɓa, sai da Allah ya mai da shi limamin Makka. Ki yi ƙoƙari ƴaƴanki ki riƙa ce musu Allah musu albarka, ko laifi yayi, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Saboda ku duba a musulunci, da wani ya zo gaban manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullah, a duniya wa zan kyautatawa?" Manzon Allah ya ce, "Mahaifiyarka." Bayan ita fa? Annabi ya ce, "Mahaifiyarka." Bayan ita fa? Annabi ya ce, "Mahaifiyarka." Bayan ita fa? Sai babanka. Mahaifiya so nawa? Saboda girmanta da wahalarta, ɗaukan ciki, duk yadda ta kai ga tsaftar uwa sai ta ci ƙazantar ɗanta. Bayanta shine wurin hawansa, abinda ta ci shine abincinsa. Zai yi ta ƙoƙari ya yi ƙiriniya, yana zaune ba wanda ya soma koya mishi sanin Allah sai uwarsa. Ina magana da ɗaya daga cikin iyalaina, ɗana ƙarami, take ce min kwanan nan wallahi abin da ya fara bata sha'awa kawai sai ta ga yana ɗaga yatsa ɗaya, da kai shekara bai ce Allah. Na ce, "To ki ci gaba da ƙarfafa shi." Wannan ta ce ya sa ta murna da farin ciki da jin daɗi. Kinan uwa ce ta lura da wannan. Ta ce bayan nan ta ci gaba da koya mishi, kafin ya kai shekara guda, da ta daga yatsa kawai sai ce Allah. Ba mai koya wa ɗa wannan. Mu muna nan muna kaiwa da kawowa, mu je nan mu dawo. Uwa ke koya masa sanin Allah. Saboda haka uwa na da kima, uwa na da daraja, uwa na da martaba. Duk wanda ya raina uwarsa, ya walakanta uwarsa, ba zai gama lafiya ba. To ke kuma uwa, ki zamanto ainihin wato mai ƙoƙari, ki zamanto mai ba da tarbiyyar da ya kamata. Shi yasa wai ana gwagwarmaya, mata suna neman haƙƙinsu, sai an ba wa mata haƙƙi a Najeriya. Ah, to da wa za ku yi gwagwarmaya? A what a man can do, a woman can even do better. Sai an ba wa mata haƙƙi kaza. Na ce ai kuskure ne ma a ce ana gwagwarmaya tsakanin mata da maza. Kenan za ki gwagwarmaya tsakaninki da ɗanki. Ai ke uwa ce. Duk yadda shugaba ya kai, yau shugaban ƙasa shine number one a Najeriya, amma in za ka tambaye shi waye number one a wurinsa, mahaifiyarsa. Saboda haka uwa tana da kima, tana da daraja. Muna fata ku tsaya wannan martaba da Allah ya baku, ku kiyaye, ku yi ƙoƙari ku ga cewa al'umma ta zamanto na ƙwarai. Shi yasa ake ce ita uwa ita ce farkon makaranta. Kenan ɗa zai koyi karatu a wurinta. Saboda lokaci, ina fata nan gaba in mun ƙara haɗuwa za a ƙara faɗaɗawa da sanin matsayinku, domin ku ne in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau, ya yi albarka. Haka Hausawa suka ce ko? In mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya yi kyau. Ha, ko ya ɓaci? Ha, ya yi kyau kenan. To Allah ya sa albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wannan ƙoƙari da aka yi da tasowa da himma da ake yi, kuma Nisa'u Sunna mun kama kafa shi a ko'ina a Najeriya, kuma in Allah ya yarda za mu ga tasirin wannan ƙungiya ta Nisa'u Sunna. Ko sati mai zuwa muna da taron Nisa'u Sunna a jihar Kaduna, wanda za mu je don tabbatar da ainihin ƙarfafa ƙungiyoyinmu na mata Ahlus Sunna. Allah ya muku albarka.